من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Masu kallo da sauraronmu a cikin wannan tasha ta Al-Irshad TV mai albarka, wacce take kawo muku darussa na manyan malumanmu daban-daban a bisa sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yau ma wannan tasha ta yi nasarar samun ɗaya daga cikin manyan malumanmu kuma jagororinmu, mataimakin shugaban majalisar malamai na biyu na jihar Niger, wanda ya zamanto cewa shine wato mataimakin shugaban majalisar malamai na ɗaya na jihar Niger, Dr.
Na ɗaya, na ɗaya.
Abubakar Abu Shari'a, wanda kuma ya saba zuwa wannan tasha yana mana darasi, ya ɗauki kuma tsawon lokaci ya gabatar da tafsiri a wannan gari har ma cikin garinmu, garin Jingir, Jingir gari mai albarka.
Dr. Idris. Dr. Idris.
To yau malam gashi a cikin studio kuma zai karantar da mu abubuwa. A karmakallahu, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na tabbata kun san wannan fuska ba baƙuwa ba ce a wannan tasha. Kuma malam, yau muna roƙon a karantar da mu cikin wannan wata na Ramadan mai albarka, me za mu fa'idantu da su, me ake so mu kasance a ciki, yaya ake so mai azumi ya kasance, me ya zamanto cewa ya kamata mai azumi ya yi, abin da ya shafi kyauta da sadaka, duka daga bakin ku muke samu. Allah ya taimaki malam.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Da farko ba da addu'o'i na musamman ga waɗanda suka assasa mana wannan alkhairi. Allah ya ji kansu, Allah gafarta musu. Shugabanninmu matakai na ƙasa har na rasawa, ala ra'asi mai Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir a hafizahullah.
Amin. Amin. Amin.
Muna masa addu'a Allah ya tsare shi da tsarewarsa. Wannan tasha mai albarka da shugabanninta da waɗanda suke gabatar da dukkan waɗannan ayyuka, muna fata Allah ya taimake mu da taimakonsa.
Amin ya Amin ya hayya ya amin.
Watan azumi wata farfajiya ce wacce take da cike da yawan albarka
Na'am. Na'am.
da cike da yawan fa'idoji da kuma cike da yawan watan abubuwa waɗanda idan aka koma zuwa ga Allah za a samu.
Allahu akbar. Allah.
Azumin watan Ramadan yana da fa'idoji da yawa.
Allahu akbar.
Daga cikin fa'idojin azumi akwai taƙawa ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar.
Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun.
Na'am. Na'am.
Kun ga shi azumin shi kansa sai da aka haɗa shi da tauhidi. Kusan duk ibada takan tafi da tauhidi.
Allahu akbar.
Kaga aka ce ya ayyuhal ladina amanu, iman. Aka ce kutiba alaikumus siyam, an wajabta muku azumi, bi ma'ana furida, an fardanta muku.
Farida. Na'am. Na'am.
Shi kuma abin da ake cewa fardu shine wajib.
Allahu
Alwajib, abin da ake cewa wajibi kuma shine ma amara bihi shari' ala wajhi ilzam, abin da mai shari'a ya umarni da shi ala wajhi ilzam, akan tilas.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kuma hukuncinsa shine ma fi fi'lihi sawabun wa fi tarkihi iqab.
Allahu akbar.
Duk wanda ya azumi zai samu lada, wanda kuma bai yi ba akwai azaba tana nan an aje masa in dai shi musulmi ne.
La hawla wala quwwata.
Kutiba alaikum siyam kama kutiba alal ladina min qablikum, kaga sai aka yi tashbihi, ba ku kadai ba, an wajabta muku, an wajabta wa waɗanda ke gabaninku kamar yadda aka wajabta a matsayin wajibin.
Na'am.
Amma li kullum ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, kowa mun sanya masa shari'arsa da manhaji. Mu namu azumi ana fara shi ne kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya karantar, kamar yadda Alƙur'ani ya karantar.
Na'am.
Shi as-sawm imsak anil akli wa shurbi bi niyyati as-siyami min tulu'il fajri ila ghurubi shams.
غروب الشمس. نعم. نعم.
Shi azumi shine wato kamewa daga barin ci ko sha da dukkan abin da zai sanya azumin ya warware
أكبر. Allahu akbar.
da niyyar azumin.
Da niyyar azumi. Na'am.
Yawa da mutum zai ki ci ya ki sha, sai ya zamanto cewa ya ki ci ya ki sha, amma kuma ba da niyyar azumi ba, kaga ba azumi ba ne.
Na'am. Eh, to ba azumi ba ne.
Ba azumi ba ne. Da haka ma har ya kai da cewa idan an ga wata mutum ya yi niyyar cewa zai yi azumi, bai yi niyyar zai yi azumi gobe, sai washe gari sai aka ce an ga wata, amma walam ya akul walam yashrab, Bai ci ba, bai sha ba, to zai ci gaba da wannan azumi, zai ci gaba da wannan ya kama baki, amma wannan ranar sai ya rama ta.
Na'am. Ba zai ci abinci ba malam kuma sai ran.
Saboda ba sai ya rama, saboda ba niyya.
Ani Allahu akbar.
Ba a gabatar azumi da to la'allakum tattaqun ɗin nan da Allah Maɗaukakin sarki ya ce, in ka dubi taqwa ita kanta ba ƙaramar fa'ida ba ce a cikin taqwa, domin taqwa ita ce dukkan addini.
Na'am. Na'am malam. Na'am. Na'am. Allah.
Alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Wannan al muttaqin jam'ul muttaqi ne, mai tsoron Allah.
Na'am.
Muttaqin jam'i ne na al muttaqu, wanda yake jin tsoron Allah. Ita kuma at-taqwa hiya imtithalul awamir wa ijtinabun nawahi, yin abin da Allah ya ce da kuma hannuwa da abin da Allah ya hana.
Allah.
Idan ka lura da azumi zaka ga wani abu ne a wani yanki na hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce as-sawmu li wa ana ujzi bi.
Na'am. Alaihi wasallam. Wassalam. Na'am.
Wannan hadisi ne, yanki ne hadisi, hadisul qudsi.
Na'am.
As-sawmu li, azumi nawa ne in ji Allah,
La hawla wala quwwata.
wa ana ujzi bi.
Allah.
Kullu amali ibn adam lahu, dukkan aikin dan adam nashi ne.
Nashi.
Za a danganta masa, mala'iku za su rubuta da sauransu, an illa sau, sai azumi kawai na Allah ne. Kaga duk wanda ya yi azumi da kyau to za a same shi da ɗabi'u masu yawa.
Allahu akbar.
Akwai ɗabi'ar haƙuri, akwai ɗabi'ar gaskiya, akwai ɗabi'a ta tsoron Allah,
Na'am. Na'am.
akwai sirrance-sirrance masu yawa wanda in mai azumi ya riƙe azumi to hakikatan al'amarin sa zai zamanto ba wanda zai riƙa jin tsoro sai Allah cikin dukkan al'amuransa.
Na'am. Allahu akbar. Allahu akbar.
Ka dubi tsarin mai azumi, daga cikin gaskiya akwai ba za ka ci ba, ba za ka sha ba, ba za ka yi komai ba.
Akramakallah. Na'am, akramakumullah.
Kai Allah ne dai ya san mai azumi. Shi yasa Allah ya ce, shi yasa Allah ya ce as-sawmu li, azumi nawa ne.
Subhan. La hawla wala quwwata illa billah. Na'am. Allahu akbar.
Daga cikin fa'idojin azumi akwai samun lafiya. Annabi ya ce sumu tasihhu, ku yi azumi za ku samun lafiya. To idan ka lura tsawon shekara muna cin abinci, mu ci wancan, mu ci wannan, mu ci wancan, mu ci wannan, mu ci wannan.
Haka ne malam.
To sabis ne azumi.
Haka ne.
Da haka akwai wasu masu ciwar wata, daga cikin ciwar wata sai a ce ku riƙa yin azumi.
Eh.
Maimakon ana ganin shi kamar abin nan, to duk abubuwan da ke cikin cikinka waɗanda yake kana ci sun zama wasu abubuwa, to za ka ɗauraye su domin yadda za a nazzama maka cin abincin.
Na'am, akramakallah.
To daga cikin fa'idojin azumi kuma akwai abubuwan da ke nuna cewa lallai da mai kuɗi da talaka da waye duk za su zamanto daidai.
Na'am. Allahu akbar.
Mai abinci, mai kuɗi zai ci abinci ya ci yadda yake so, ya sha yadda yake so. Talaka to ran nan sai a zo a haɗa ku gaba ɗaya, a ce kai da shi ku ji wannan yunwar.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Wannan yunwar ka ji wannan yunwar. So don haka kun ga azumi wani abu ne wanda yake tsakani da Allah yana da buƙatar tsayawa a tsare dokokin Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhan.
Sa'an nan kuma yana nuna taimakekeniya.
Na'am, akramakumullah.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa duk wanda ya ciyar da mai azumi to yana da ladarsa. Da haka za ka je ka tadda mutane wani azumi ɗaya zai yi, to amma wani 300 zai yi.
300 malam.
Eh mana, zai iya yin 300. To ka ciyar da mutum 30.
To, na'am.
To tun da ka ciyar da mutum 30 sun yi azumi kuma za a baka lada goma goma, in ka ƙirga nawa kenan?
Allahu akbar.
To wani ma 90 zai yi, wani ma 100 zai yi.
Allahu akbar.
So don haka azumi yana da buƙatar ciyar wannan da za a yi.
To,
An ce duk wanda ya yi azumi ya ciyar da mutumin da ya azumi to yana da ladarsa.
Allah ya gata mana. Allah mutum da ya sani.
To wani ya sai buhun shinkafa ya ba da 'ya'yan da wancan da wancan sun ci, wani ya sai lemo, wani ya sai kaza, wani kai ya kai ga cewa watan daga ƙarshe-ƙarshe abin da nake so in jawo hankali, idan ana son ku ga ba dan Sudan ta rikice ba, muna fata Allah Maɗaukakin sarki ya dawo mana da zaman lafiya a Sudan.
Allahu akbar. Allahu akbar. Amin, amin malam.
A watan azumi in ka ga yadda ake Daba-daba ta cin abinci za ka yi mamaki.
Allahu Akbar.
Dabba-daba za ka gani ana yin ta cin abinci, sai ka ga an tsara hanyar tafiya. Duk wanda zai tafi, don duk su musulmi ne, sai a wannan motar da sai ka ga ana yadda dai ka san ana wa'azin ƙasa. Idan aka ce an ba unguwa kaza suwa ne, to haka za ka ga ana ruguguwar karɓar baƙi.
Na'am. Rububin su karɓi baƙi.
To haka ake ruguguwar kamo waɗanda za su ci abinci, da in ba a ci abinci ba yana iya lalacewa. Shiri ake masa sosai. Amma mu nan kullu zuwal barahu, kamar yadda yan Laraba suke cewa, kowa shi kaɗai.
Na'am.
To gaskiya azumi lokaci ne na ciyarwa, lokaci ne na neman yardar Ubangiji, lokaci ne na alkhairai masu yawa.
Zai musu.
Muna fata Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mana albarka cikin al'amuranmu gaba ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika.
Akan wakala, kafin ka rufe, su wayanda Allah ya ba su dukiya, mata a cikin gida, su ma sa iya yin irin wannan ciyarwar wajen?
Na'am. Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Su ma ne yake, su ma musamman da yake su ciyar da su ake yi. To ke ma ɗan abin da kike da shi, yar shinkafarki, sai ki ɗan kuninki mai kyau, ki yar ɗan suya, suya milk ɗinki mai yar wainar, wallahi ɗayar ɗan abubuwa da irin na cikin gida, ki fito ki baiwa makwabta, ki fito ki baiwa waɗanda suke marasa galihu, ke ma alkhairi na nan tare da ke mai zuwa.
Eh, ɗan waina rogo, ɗan bagalaje. Eh, Allah ya saka da alkhairi.
Muna fata Allah ya taimake mu, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya barik, Allah ya saka.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da Dakta, muna godiya. Allah ya mai da kai gida lafiya.
Amin, amin, amin.
Allah ya saka da alkhairi.
Jazakumullah khairan.
Masu kallo da sauraron mu, ina fata dai ana jin daɗin wannan darasi da wannan tasha take kawo mana kullum cikin wannan lokaci na wannan cikin wannan wata mai albarka. Ina fata dai za a ci gaba da biye da mu don samun irin wannan darasa lokaci bayan lokaci. A madadin wanda ya sa da ni da kun sha Alhaji Abubakar Shehu, ni Ibrahim Sha'ibu da na gabatar nake cewa insha Allah mu haɗa shi na gaba cikin yardar Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A sha ruwa lafiya.
Al-Irshad, shirya daga Allah mai rabo ka ɗauka.